Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Da sauransu yana da tasiri da wannan tashin hankalin da muke magana. Kana jin me yake janyo dawowar yunkurin annan ma Nijar kwana 2 kafin ka hau kan karagar mulki an yi yunkuri? Shin wannan yunkurin mako nakan tukuna nan, me ra'ayinka game da shi?
Ka san akwai mutanen da har yanzu su ba su yarda ba da demokrasiyya.
A nan Nijar din?
A nan Nijar. Tunda kwana 2 kafin hau karagar mulki, ka lura kai ma da kanka da akwai wanda suka yunkuri su hana ni hau mulki.
Dan kai gaba da wannan abin ba sani kai ne aka so aiwa juyin mulki ko wanda zai fita ne Muhammadu Yusuf ne?
Wanda zai yi tayi shi ya riga ya kare.
Ya gama.
Ya mishi juyin mulki shi asarar tashi kuma da abun da zai kasance ba ɗaya ba ne. Ni ina kallon abun a matsayin juyin mulkin da aka so a mini kafin ma a hau mulki.
Juyin siyasa ne ko na soja ne?
To na soji ma bai rabuwa da siyasa, ka san wannan al'amarin wataƙila, amma ala kulli halin wannan abun yana bayan mu ne.
Ya wuce.
Wata na 7 ina mulki, kuma 'yan Nijar sun fara gane kowa nike kuma ko mecece niyyata.
To sauran ƙasashen da ake wannan abu yake faruwa?
In ka lura a Gine alal misali. Juyin mulki aka yi saboda wanda yake mulki shi ma ya juyin mulki. Gani nike babu wata mafita a Gine in ba irin wannan juyin mulki, saboda mutumin da aka zaɓa na in ma mun yarda an ce zaɓen shi ne aka yi, to ainihi ya yi shekara 10, doka ta tilasta shi ya bar mulki, amma ya yi zama da ƙarfin makaman da ya mallaka kuma ya yi kashe-kashen mutane. Wannan kenan babu mamaki a ga an mishi juyin mulki shi ma. Ni haka nake kallon al'amari. Ni kuma duk wanda ya yi amfani da ƙarfi ya zamna baya da kowace shari'a, sai aka mishi juyin mulki daban ne da gwamnati wanda zaɓaɓɓe ne. Mali matsalar ta'addanci da gudanar da iko wanda bai dace ba su suka yi sanadiyan juyin mulki. Amma abin da muka so da soji sun ɗauki mulki saboda sun ga ya zan wajibi ne su ɗauki mulki, ko ya kamata su tsaye da lokacin na cewa a gudanar da zaɓe domin a samu mutanen da al'umma ta zaɓa su ci gaba da iko a cikin tafarkin demokrasiyya. Saɓani da wannan, kagan sun so su ma su tsaya a nan, wato ba za su bar mulki ba kenan, za sun ɓaci mulki kuma za su riƙe shi da ƙarfi. Sudan dama da aka juya mulki, waɗanda aka kada ba su saka ba, waɗanda suka zo ba su riƙe gaba ɗaya ba, sun raba shi biyu, sun yi zaman gambiza. Kenan abin nasu bai yi tasiri ba, har yau ana cikin wannan matsala.
Dole in tambaye ka wannan tunda wanda ka gada ya sauka, mutane na ganin cewa har yanzu akwai hannun Muhammadu Yusuf cikin harkokin gwamnati, kamar yana da tasiri, yana sa abubuwa a yana naɗe da sauransu a cikin gwamnati.
Ka san maƙiyayen mu suna baƙin ciki da ba mu samu matsala tsakanin mu da Muhammadu Yusufu. Kuma shi suke wai in suka yi wannan maganganun ko za su ɓata tsakanin
Sun ce ma akwai jami'an mata tarayya ta rabu gida biyu, kana riƙe da ɗaya, yana riƙe da ɗaya.
Wannan duk fatar su ce suke za su gani za mu je kongire.
Amma suna nuna misalin kana da ɗansa ministan mai.
Don me haram ne ba ya naɗa shi? Na naɗa shi don ya ƙure ba don yana dan Isufu ba.
Don gwaninta sa.
Don gwanintansa kuma don yana ɗan Isufu. Duka wannan ba haramun ba ne, duka halal ne, kuma na yi shi ne nake da incin wannan. Kuma babu wanda zai hana ni in yi abin da nake gani ya dace.
Aliyu Mustapha Sokoto kenan a wata hira da ya yi da Muhammad Bazoum a baya. Har ila yau game da batun, masanin harkokin siyasa da harkokin yau da kullum Farfesa Buba na Maiwa na Jami'ar Cheikh Anta Diop da ke ƙasar Senegal, shi ma ya dukin da aka yi a Nijar a wata hira da babban editar sashen Hausa na Muryar Amurka Grace Alheri Abdu.
Lalle gaskiya ne al'ummar Nijar suna buƙatar shi, saboda ba a zargin shi, ko kuma in ce idan suka tsaya suka kama kwatanta shi da shugaban ƙasa wanda shi ya ɗauki wurin nashi, to yanayinsu ya ɗan sauya.
Wato ba ya da tsananin iko kamar wanda yake gaban shi, wanda ya ɗauki wurin nashi. To wannan 'yan Nijar suna yaba mishi bisa ga kan haka. To amma me yasa na ce saboda kuna kallo ni daga nesa, abin da yake faruwa shine cewa shi shugaba Bazoum, wato tsohon shugaban kasan bai saka mishi ragama ba ta iko domin kawai shi ya ja iko kamar yadda ya kamata. Wato ya mishi tarnaki kenan. Ana ganin cewa ma tunda an yi zargin shi Bazoum kin da cewa da ba shi ba ne yake iko, tsohon shugaban kasan ne yake iko. Haka kai inda shi kan shi hoto ya ce ana so a haɗa su ne a gama su, wato kada su fahimci juna. Har ya ce ma to waɗanda suke faɗin haka nan kin, to ai za su jima saboda tsakanin shi da tsohon shugaban ƙasan wato taba ta ji kanwa. To amma duka da haka mutane dare suka ci gaba da cewa da Bazoum kin wato baya da yuka baya da nama.
Menene yasa ka faɗa ka kuma ka bayyana cewa shi shugaba Bazoum mutum ne wanda mutane suke yaba kyawawan halayen shi?
Halin farko nashi na kirki shine cewa Bazoum baya sata. Wato baya shiga baitul mali. Baya shiga baitul mali ya ɗauki kuɗin jama'a ya je ya rubuta ciki da su kamar yadda wanda ya riga shiga wurin yake yi. Na faɗi. Na ce wanda ya riga shi ya rubuta ciki da kuɗin jama'a. Na biyu, mutum ne wanda baya da riko. Za ka yi faɗa da Bazoum Girsa Alheri Abdu, amma minti 2 ba haka na shi ya manta kun yi faɗa. Sai ya dawo yana wasa da kai ma. Wato baya da riko. Na uku, halin shi na muhimmanci shine cewa mutum ne wanda idan ka ciyo kan shi ka ce mishi wane zo mu yi kaza, aka samu ka ciyo kan shi ya yarda. To kai da ka ce mishi zo mu yi kazan, za ka dawo bisa ga abin da kai ka ce aje a yi, shi bai dawo ba, ya fata shi.
Sai ya dire.
Eh, kai fa ka ce mishi mu je. To kai da ka ce mishi mu jan za ka dawo, amma shi fa ya tafi. To na uku, na huɗu, yana da ladabi da biyayya. Wannan ladabi da biyayya da ke gare shi, shi yake sa wata rana ma 'yan Nijar ba su ganewa, kamar ya ce wannan fari ne kuma ya dawo ya ce wannan baki ne. Wato in ya ce fari ne, to wani ya gamu da wani wanda shi yana jin kunyar mutunan nan, mutunan nan ya ce mishi a abin nan ba fari ba ne, baki ne. Alal misali, a zamanin da aka yi juyin mulki na shekara 1996, a zamanin nan yana minista na harkokin ƙasar waje, yana Paris. Ya yi Allah wadde da wannan juyin mulki da Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara ya yi. To daga baya sai tunda haccaye ma wanda ma ya shiga cikin gwamnatin wannan Ibrahim Ba'are Mai Nasara mutum ne wanda baya da liyauci. To sai daga baya gashi ciki. To mutane da ba su san abin da yasa aka yi haka. Saboda jam'iyya ce ta aika shi a can, saboda tsananin ladabi da biyayya shi ya yarda ya je shi. To amma wa'annan ababen da na faɗa mi, akwai abu huɗu kuma da ya zamanto ba su da kyau a wajen shi. Shine na ɗaya, wato bai kama komi da muhimmanci ba, komi yakan ɗaukan shi kamar sama-sama hakan ga. Wato bai kama shi da muhimmanci, yakan maida shi abin wasa. Na biyu shine cewa da a gare shi wanda ya hira da shi na ƙarshe shine yake da gaskiya. Alal misali, kamar ke in kika je kika yi hira da shi har ya gamsu da wannan hirar, ba na ce miki ya tafi ba ko, sai dai ke ki dawo. To in ya haɗu da wani can gaba wanda za a gaya mishi da ba haka ba ne, to za a yarda da wancan kin. Na huɗu, na uku plutôt, shine cewa da mutum ne wanda in ya fara magana duka duka minti 2 ne yake sa abin da yake faɗi. Daga bayan fa abin da za a biyo, to akwai kabba sosai a cikin maganganun da yake yi.
Me yasa ka ce haka?
Madalla. Wato idan a gaban shi akwai mutane wanda suke taɓa mai, wannan halin shi ne wanda ni na yarda da hakan, na ga hakan tunda na yi zama tare da shi, na karance shi cikin ɗan lokaci kalilan da na karance shi. Wato mutum ne wanda muddin ya zamanto akwai mutane waɗanda ke gaba gare shi suna taɓa mishi, to rikice yake. Idan ya rikice to bai san abin da yake huta cikin bakin shi ba, duk abin da huta kuma ya faɗe shi. Na huɗu shine cewa baya da rikon sirri. Idan ka zo ka gaya ma Bazoum, ka ce ma Bazoum wannan abin ga wanda shi, to bai ɗauke shi da muhimmanci ba kamar yadda na faɗi can wajen nan, to sai ya zama to yana yaɗa shi.
To amma kana ganin
Ya zama ya ina zuwa. Wannan abin ya zama to kuma asirin ƙasa ma yana iya bai ɗauke shi da muhimmanci ba, sai ya zo kawai yana yaɗa shi ko ina mutane suna ji.
To wato gulmammakin 'yan siyasa na ashe ba za a gaban shi ba kenan, tunda dai in ka faɗa zai gaya ma wanda ka faɗa cewa ga abin da ka faɗa. Ba za a yi ta cin diddigen juna ba a gaban shi.
A inda abin baya da muhimmanci shine cewa a wajen sirrin ƙasa yana iya sa sirrin ƙasa cikin titi. Kamar yanzu idan ya zama to suka yi hira da wani shugaban ƙasa can wajen nan, to yakan iya faɗi abin da wancan shugaban ƙasa ya faɗa mishi ko da abin sirri ne.
To ka ji dalilan da su Jami'an sojojin nan da suka juyi suka bayyana na dalilin yin juyin mulkin, ya kake ganin bayanan?
Wannan kowa ya faɗe shi a jamhuriyar Nijar. Irin ababen nan da sun faɗi sun faɗe shi sosai. Wato amma ba laifin Bazoum ba ne, laifin 'yan jam'iyyar shi ne, kuma abu ne wanda suka yi gadon shi tun da tsohon shugaban ƙasa. Wato rubuta ciki da dukiyar jama'a, wannan kowa ya san da haka. Shi ma kankan shi Bazoum ai ya taɓa fitowa a ya ce idan aka je aka dibi mutum 50 wa'anda ke kurkuku dangane da cewa da sun yi rubuta ciki da jama'a da kayan jama'a ko kuma sun yi arziki ta hanyar da ba haka ba, 40 ɗin bisa 50 ya ce ɗan jam'iyyar su. Yanayin cewa da iko na ƙwarai wannan babu shi, kuma ga yanayin tsaro. Jamhuriyar Nijar a'a, kullum sai suna nan suna takula makwabta tun ba ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba. Suna cewa wai irin matakin nan da ƙasar Burkina Faso da Mali suke ɗauka wato bai cancanta ba, ba daidai ba ne, suna su nan daidai. Alhali kuma kowace rana da Allah ya yi akwai 'yan Nijar waɗanda ke rasa rayukansu, akwai 'yan Nijar waɗanda ake zuwa amshe ma dukiyarsu, akwai 'yan Nijar waɗanda ake zuwa amshe ma bisashensu, akwai 'yan Nijar da ake ɗora ma jangali, 'yan ta'adda suka ɗora masu jangali suna biya. Ga wasu limammai, wasu baruma ko in ce wasu hakimai ana kama su ana yanka su.
To an jima a shirinmu na hantsi za ku ji ci gaban wannan hirar. Yanzu kuma za mu leƙa Najeriya. Kwamitin wucin gadi da Majalisar Wakilan ƙasar ta naɗa ya fara binciken ma'aikatu da hukumomin gwamnati bayan da aka zarge su da yin almandahanar ɗaukar ma'aikata aiki da kuma karya tsarin biyan albashi na ma'aikata. To sai dai.